Ya bayani akai ya saba. So za mu je wajen Malam Shehi, kai ma kana da minti 5 da ya rage maka.
Rage waye?
Eh.
Salamu alaikum. Gaskiya an samu saɓani. Malam ya yi wa ya ce Ajluni ya ce ƙarya yake yi, ko kamar Ajluni bai ce in kai wannan hadisi na ƙarya ba, amma ba wannan magana ma nake so na kalla ba. Abinda nake so na kalla, ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin Suratul Alaq. Allah subhanahu wataala ya ce ya yi halitta, kalakahu min ma'in dafiq ya kharuju min bayna sulbi wat tara'ib. Wato idan ya faɗi wannan maganar, kamar yana ruguje ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kafin ya yi halitta, sai da ya fara creation na wasu abubuwa, kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi Malam Usman kullum yake ƙoƙarin korewa cewa Allah subhanahu wata'ala bai halitta hasken annabi da farko ba. Aya duk da ba ma sai na buɗe wani maraji a nan ba. Ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa idh akhadna mithaqan nabiyina. Idan muka ɗauke ta da farta wa mala'ika ya ɗebo mai ƙasar, ya sarrafa ƙasar, sannan ya yi Annabi Adamu, sannan bayan ya yi Annabi Adamu ya halicci wa Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na a yi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan wannan yana magana cewa duka abin da zai zama ya tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan kenan. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi ne a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba'a ko in ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan nan, bayan ya halitta annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma a shine a alkhalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma ne zalika akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Mahmud, ka samu
Malam, mintunan ka sun cika, kai ma ka tsaya. To alhamdulillah, yan uwa, mun ji kowanne ɗarafi daga ɓangaren su.
Bayan wannan.
Ɓangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatarwa.
Kuma imani da haka mu bari ba yanzu za a gaisa ba. Har sai, wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗoro.
Malami.
Kwarai kuwa.
Ka ji abin da malam
Wani Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita. Da na shigo kuma na yi sallama.
Malam Usman, ka yi Idan mutanen da suke da yawa, kana ji Malam Usman, ka yi haƙuri.
Kana ji malam? Da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Mutane da suke kallon ku a cikin wannan
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rubuta juna. In an fahimta.
Ba runguma muka ce ba, gaisawa za ku, saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen matsalar da bayanan da suke kunshe da ita,
Kowa a cikin su zai yi tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu.
Babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana.
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa ma babu.
sallama to su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi Wallahi na rantsi da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyarwa Allah da ta manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta, fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai kake tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Wai me
Qur'ani gashi abu akan kula shi ya fada munafa.
Wallahi tallahi.
Me hikima zama mu a nan gurin ne?
Wallahi tallahi ina zuwa.
Eh?
Ai hikima ta ne, hikima ta shirye al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna, Za a je.
Ai, tunda kuka mu zo mu zauna, To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba. Hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba.
Ba inda muka saba wa shari'a, kana ce mana
Ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da ku, ku ba kun yi magana, ina zuwa malam.
Da Allah ya kan gano tambaya ɗaya. Ai abu ai ya tambaye ni.
Ba fa ni za ka tambaya ba.
Ya ce in nuna mar inda ya zama shirka.
Ka nuna mana inda ya
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce waj'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Allah
Kafin wannan jikin na ayi halitta, na ayi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan wannan yana magana cewa duka abin da zai zama ya tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan ce. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi ne a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba ko in ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan nan, bayan ya halitta annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma a shine a alkhalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma lizalik akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun min fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Mahmud, ka samu
Malam, mintuna ka sun shiga, kai ma ka tsaya. To alhamdulillah, yan uwa, mun ji kowanne ɗarafi daga ɓangaren su.
Bayan wannan.
Bangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatar.